ورسوله وخليله وصفيه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 51, 52 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Za mu tashi babi na 8, babul istiqama, babin da ke magana akan al-istiqama. Malam ya buɗe wannan babi da kawo ayoyi na Alƙur'ani mai girma da suke magana akan al-istiqama ɗin. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ya yi magana dangane da me ake nufi da al-istiqama. Ya ce hiya suluku siratin mustaqim wa huwa ad-dinul qawim. Al-istiqama shine bin hanya miƙaƙƙiya, shine kuma addini miƙaƙƙe, min ghairi ta'wijin anhu yumnatan wala yusratan ko yamnatan wala yusratan, ba tare da kaucewa daga wannan addini ba ko dama ko hagun. Yace wa yashmalu dhalika fi'lu ta'ati kulliha az-zahirati wal batina. Istiqama ta hada da aikata da'a, duk wani da'a na zahiri da duk wani da'a na baɗini, da kuma tarkul manhiyati kulliha kadhalik, da barin dukkan abin da aka haramta ko aka hana. Da haka wannan shine ma'anar al-istiqama, kamar yadda Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa. Mutum ya tsayu akan hanya ta ƙwarai, ita ce tsayuwa akan addinin musulunci, babu shontin, ba tsalle, ba raba ƙafa, ba yin dama, ba yin hagu, kawai a hau hanyar addini a miƙe, kuma a cika addinin kada a tauye shi, kuma da yi wa Allah ɗa'a, yin ibada, duk wani abin da Allah ya umarni na ibada kai ƙoƙari ka aikata, kakkai fashi, kar ka ki aikatawa, kar ka kauce. Allah ya ce fastaqimu ilaihi wastaghfiru, ku miƙe zuwa ga Allah, ku tsayu zuwa ga addinin Allah, zuwa ga Ubangiji, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafara Allah. Abinda ake nufi, ka yi wa Allah da'a kuma ka yi wa ta tuba, shine istiqama. Allah ya ce fastaqim kama umirta a cikin suratul Hud, ka tsayu ya kai annabi kamar yadda Allah ya umarce ka. Allah ya umarci manzon Allah da ya tsaya da ya dawwama akan wannan hanya dai da ake kira akan ta, ita ce hanya addinin musulunci. Allah ya matar da mu akan ta. Kuma haka Allah ya umarci annabi yayi. Allah ya dada cewa wata ayar, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuwadun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim, cikin suratul Fussilat. Allah yana ba da labari cewa waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, Sannan suka yi istiqama. Menene istiqama? An maka bayani, shine tsayuwa akan shari'a, tsayuwa akan addini ba tare da kaucewa ba da yi wa Allah da'a. Mala'iku suna sauka a gare su, suna mishi albishir, suna musu albishir, suna babu tsoro, babu baƙin ciki a kanku, kuma ku yi albishir ko ana yi muku albishir da gidan aljanna da aka tanadan muku. Allah ya ce shine majibintin al'amarin wanda suke istiqama a wannan duniya da lahira gaba ɗaya. Kuma duk abin da mutum yake so a lahira, a gidan aljanna zai samu, kuma duk abin da ya nema zai samu, ba abin da zai rasa. Wata gara ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya tanadar da ita, wanda sifarsa gafurur rahim ne. Duk abin da kuka nema, duk abin da kuka yi buri, duk abin da kuke so, ya ishe ka gata a ce da kai ka faɗi duk abin da kake so za a yi maka. To wannan masu istiƙama su ne za su samu wannan a lahira. Ku yi riko da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'umma annabi. Kada ku rinka tsalle, kada ku rinka tumbe, kada ku rinka ƙetare wani abu. Ga albishirin mala'iku a kanku, ana muku albishir babu tsoro a tattare da ku, kuma ana sanar da ku ba ku da baƙin ciki ranar tashi alƙiyama. Duk ɗan wuta sai ya yi baƙin ciki a kiyama, duk ɗan wuta. To amma kai ana maka albishir cewa kai baka cikin masu baƙin ciki. Ku faɗi duk abin da kuke so na buri, duk abin da kuke so ko me Allah zai ba ku. Malam, idan ka shiga aljanna duk abin da kake so za ka same shi, komai, ba abin da za ka nema baka samu ba. In ka ga baka samu ba, baka shiga aljanna ba. Ku yi haƙuri, ku yi rayuwa ta aminci, rayuwar addini. Ku kori sharri a kanku, ku kori azaba a gare ku ranar tashi alƙiyama. Allah zai kiyaye ku a nan duniya kuma zai kiyaye ku a lahira. Wannan albishir ne guda biyu. Allah zai ba ku duk abin da rai yake so, duk abin da ido yake so, kai duk abin da zuciyarka ta ƙayata maka kana so sai ka same shi a kiyama. Wannan duk albishir ne ake wa 'yan istiqama masu tsayuwa akan daidai. A wata ayar Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun, a cikin suratul Ahqaf. Lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu, ba wai faɗa a baka ba, a aikace. Mutum yakan yi da'awar Allah shine ubangijinsa, idan ya yi a aikace aka gani aikinsa ya tabbatar. Babu tsoro gare su, babu baƙin ciki a tattare da su, irin waccar ayar dai an gaya mana. Idan baka gane ba, ba tsoro ba baƙin ciki, ula'ika ashabul jannati, su ne yan aljanna, suna masu kaddara madawama har abada da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin da Imam Nawawi ya kawo su a cikin wannan babi na al-istiqama. A taƙaice idan kun lura da ayoyin, kawai khulasar ana nuna mana duk mai istiqama dan aljanna ne, kuma duk mai istiqama bai da bakin ciki a duniya, duk mai istiqama bai da tsoro da firgici a lahira. Me istiqama? Tsayuwa akan hanya ta addinin musulunci mai kakkiya, ba tare da awijaj ba, yamnatan ko yasratan, ko hagun ko dama.
وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim, hadisi na 38. Ɗaya ne daga cikin hadisai wanda duk addinin musulunci akan su yake kewayawa, shi wannan hadisin. Abin da yake nufi, Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah shine wata rana shi, ya manzan Allah, ka gaya mu wata kalma a cikin musulunci da ba zan sake tambayan wani ba kai ba. Manzan Allah ce ba wahala, ka ce amantu billah, na yi imani da Allah, sun mastaqim, sannan ka tsayu akan wannan magana ta cewa ka yi imani da Allah ɗin. Kaga a samu imani, tauhidi, kuma a tsaya shine istiqama. Ba wai a yi imani a tafi a dawo a tafi a dawo ba, a'a, a yi imanin kuma a tsaya, kar a ja da baya. Malam, yana cikin ibtila'i da jarrabawa da Ubangiji zai iya ma, Allah ya kare mu da kare ka daga gaba ɗaya. Shine mutum zai zo yana yin addini, idan bai ci sa'a ba a ƙarshen rayuwarsa malam sai canja. Yana cikin bala'i, Allah ya kiyaye mu. Wannan musuluncin wani abu ya juyar da kai ka canja shi. Abubuwan da suke sa mutum ya bar musulunci suna nan da yawa. Talauci wani yakan sa ya canja addini. Wani ya ce matsin rayuwa ta matse shi, ya ga ba yadda zai yi, ya je ya bi su, sun tallata masa kuma ya karɓa. Ka daina sallah? Eh, ya daina. Ka daina azumi? Eh, ya daina. Wani tsabar gata, idan gata ya yawa da jin daɗi da ‘yanci, sai mutum ya bar addini. Gata ya yawa, ‘yanci ya yi yawa, kamar yadda ake ba da shi ‘yancin a ƙasashen Turai, wasu ƙasashe a ba mutum hurriya ya abin da ya ga dama. In Allah ma ya ce zai zaga bai yi laifi ba. Ga wadata, ga yalwa, ga ‘yanci, kuma idan ka taɓa shi akan wannan abin da ya yi, za a iya hukunta ka. Ɗa ya sa a ɗaura ubansa. Ɗa ne fa musulmi, ubansa ya je ƙasan Turai, ya haife shi a can, ya girma ya waye, ya ce shi ma yanzu ya kai shekara 18, don haka yana da hurriya, yana da freedom, yana da ‘yanci, abin da ya ga dama zai yi. Me ya zaɓa? Ba zai sallah ba. Me ya zaɓa? Zai sha giya, zai sha ƙwaya, zai duk abin da zai. Me ya zaɓa? Bai ma yarda da Allah ba. Baka isa ba, baka da wani dalilin da zaka iya kama shi ka hukunta shi ko da kai ka haife shi. Hurriya, yanci. Akan canja wa mutum tunani ya canja addini. Zama da wani kurin ya ta cusa maka ra'ayi, ka kasa gane a wane ya aka ya canja addininsa, wani ne yake mai barbarar ra'ayi. Shi sa ka kula, aka ce ka daina zama ga wanda zai kawo maka shubuha a cikin addininka, ko da ya sa maka shakka a cikin addininka, ya sa maka wani tunani a cikin addininka, daina zama da shi, kuma ka daina sauraron sa. Yasa malamai suka ce a daina sauraron 'yan bid'a wanda za su sa maka shakka a cikin addininka da rauni a cikin addininka. Akwai wanda sun kware mulhidai ne, maɓarnata ne. Mulhid ya karanta addinin, ya san shi, ya ƙi ya yi addinin da gangan, sai ya nemo duk abin da zai rikitar da mai ƙaramin tunani.
Kuma nan da nan zai iya ɗaukan tunanin mai ƙaramin tunanin. Suna nan suna buga misalansu da yawa da dama. Saboda yaƙar musulunci da yaƙar addini da faɗa da shari'a, a haɗa maka aya da aya a gwarata a ce ka gani, kai da kanka za ka ce kai, ban yarda da wannan ba. A haɗa maka hadisi da aya a gwara su, sai a ɗauko aya a ce ga abin da Allah ya ce, sai a ɗauko hadisi sai a ce shi kuma ga abin da ya ce. Ka ce kai, baka yarda da hadisin nan ba. Daga baya sai ka zo kana ƙaryata annabin. Daman so ake ka rinka ƙaryata annabin. Wannan wata aƙida ce malam, ilhad mai zaman kanta, kuma karanta ta ake. Ku yan boko ne yawancin ku, ai ɗalibai ne. Ku karanta, ba na ba da shawara ma dai mutum ya karanta an bai da zurfin addini, rubuce-rubucen orientalist, al-mustashriqun. Babu inda ba su shiga ba suka soki addini, suka yi fada da shi. Kuma su orientalist ba jahilai ba ne, masu ilimi ne. In dai za ka karanta orientalism, to duk magana da suke yi su akan ilimi suke, ba jahilai ba ne. A cikin orientalist akwai mahaddata alƙur'ani. A cikin orientalist akwai waɗanda aya-aya duk ƙur'ani sai da suka bi suka yi rubutu a kansa suka fassara shi. A cikin orientalist akwai wanda sun karanci hadisan annabi. A cikin orientalist akwai waɗanda suka fi limaminka iya larabci. A cikin orientalist akwai masu volumes na tafsirin alƙur'ani, volumes, ba wai abu nan, amma ba musulmi ba ne. A cikin orientalist akwai masu fassara Buhari gaba ɗaya, amma ba manufansu su fassara ƙur'anin ba ne, ba manufansu su fassara Buharin ba ne, a'a, yaya za su cusa maka tunani su raba ka da addininka. Sun faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna da tunani da bai da kyau akan Alƙur'ani, kuma suna da rubuce-rubuce da yawa da turanci a duniyar boko. Sau da yawa za ka shiga kai googling kana neman fatawa akan wani abu, sai ka faɗa hannunsu. A cikin orientalist akwai waɗanda lakcarori ne a jami'o'in musulunci, irin jami'ar Azhar Sharif. Ta fi shekara 1000 yau, amma a tarihinta akwai orientalist. Balarabe ne, ya iya larabci, amma kafiri ne. Yanzu wannan idan ka faɗa hannunsa, ya za ka gane ƙur'ani? Sai yanda ya da kai. Suna da abubuwa waɗanda suke wato muninsu ya isa malam. Za su ja maka alƙur'ani, sun fi ka iya karanta shi kuma su fassara maka. To da yawa akwai waɗanda suka bar addini saboda karanta rubuce-rubucen orientalist. Duk ɗan bokon da yake ji shi ɗan boko ne, zai ɗauki addini a cikin yanar gizo-gizo. Zai koyi addini ya yi browsing kawai, baka da rariya. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da gunki ne zai tsaya maka, ka tambaye shi duk abin da kake so ya gaya ma. AI kafira ce da sifar kafircinta, mutum mutumin ne bai da hankali, amma duk abin da ka tambaye shi zai gaya maka. Sai ka ce a ai gashi nan ka samu reference.
Wanda yau har an fara a wasu wuraren na ilimi, har an fara amintuwa da reference na AI, saboda ya zama dole yanzu sai an yi amfani da shi. To tsautsayi mutum ya je jefa mata wata fatawa, ta je ta ɗauko abin da aka sa mata. Ita AI ɗin ai cusa mata aka yi, ai yin ta aka yi, ba wahayi ba ne, artificial intelligence. Ku kula da wannan, ku 'yan boko ne, kuna karatu a jami'a. Ku ɗauki addini daga tushensa, daga asalinsa, ku zama wayayyu. Idan ka gane hanyar da kake kai wani ya shiga ya ɓata ta, to sai kai taka tsantsan. Cikin abin da suke faɗa cewa an ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo ana masa wahayi yana canja yanayinsa a ƙarƙashin inna sanulqi alayka qawlan saqila, yana yin gumi, yana shiga wani yanayi saboda nauyin abin da Allah yake ɗora masa. Kun san me Oriental suka ce? Suka ce ato mutumin da abin da ake saukan masa shi lokacin da ake saukan masa da shi yana shiga wani yanayi, ya zai zo ɗauko ya koya maka shi? Mutumin da ya suma ko ya yi kaza, su kuma ta nan suka shige shi. Shi kuma Allah ya sauka man nauyin maganar Allah ne ta sa ya shiga yanayin da ya shiga, ba wai fita ya daga hayyacinsa ba, saboda yana gumi saboda nauyi. Wani sahabi ya ce lokacin da za a yi wa annabi wahayi wata rana, cinyarsa tana kan cinyata, da aka saukan masa da wata aya, ya ce ji nake kamar cinyarsa za ta fasa cinyata saboda nauyi. Dan hakikanin fassarar inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Suka ce Quran is not the word of God. Haka suka ce the word of Muhammad. Mu aqidan mu alqur'ani magana Allah ne, kalmomin Allah ne. Sai suka ce a in ji Orientalist, ba na Allah ba ne, na Muhammad ne. Suka ce shi yake shiga ɗaki ya je ya ƙirƙiro ya kawo mutane ya ce Allah ya gaya masa. Wannan wanda bai yi karatun addini ya zurfi ya fahimta ba zai iya shiga halaka, sai ya ƙaryata Ƙur'ani, sai ya taka. To bayan wannan in ka yadda is the word of Muhammad din, to fa ba wai shi ka yaddan kaɗai ba ne, akwai abin da zai biyo baya. To daga nan za su ƙaryata wahayi kenan. Tunda ai Allah ya ce manzo Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. To sun rugurguje wannan ayar. Cewa kenan duk abin da manzon Allah ya faɗa a ra'ayinsa ne. To sai a dawo kuma a fara tunanin a to ya zai zo ya bautar da mutane akan ra'ayinsa. Bayan sun gama rugurguje darajarsa da kimansa a can fa. Ka rinka tunani, duk abin da za ka karanta, ka rinka karantawa da tunani kuma da tuntuɓan na gaba da kai. Me yasa na kawo muku wannan kisa? Akwai abubuwa da yawa da bana so na faɗe su saboda ba su da daɗi, akwai nauyin faɗa. Duk wannan tunanin, wannan ɓangare ɗaya ne a cikin miliyoyin ɓangarori. Yanzu abin da ake a ƙasar nan malam, saboda lalata mutane da tunaninsu, akan sa wanda ba musulmi ba ya je ya haddace Ƙur'ani. Yan bishara, Kirista ne shi amma zai haddace Ƙur'ani, zai zo ya tsaya ya karanta maka Ƙur'ani, ya ta kawo maka hujjoji a cikin Ƙur'ani, ya ta ɗauko ayoyin Ƙur'ani yana sa suna karo da junansu. Idan ya gama wannan kuma sai ya ɗauko hadisan annabin, sai ya ɗauko hadisin sai ya kwara shi da aya ya ce sun ci karo. Wannan Kirista ne yake. To kuma sai ka wayi gari akwai kuma shi ma wani ɗan uwanka musulmi da shi ma yana taya su wannan aikin. Shi ma ɗin ya ta tsinto hadisai yana haɗa su da ayoyi yana ƙaryatawa. Can Kirista fa a coci yake yi. To shi ma wannan da sunan musulunci da musulmai, shi kuma babban abin da ya dame shi shine ya zai yi faɗa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wai sai mutum ya ce wai duk wani hadisin da ya ƙaryata Qur'ani shi bai yarda da shi ba. In banda wawa ne kai ba, kai ɗin yaushe ka fahimci Qur'anin ka san shi? Kuma ya za a yi ka gane hadisi ya yi karo da Qur'ani? Ina ce malamai ne suke bayanin hadisi ya yi karo ko bai karo ba. To kai ai ba malami ba ne, kuma baka tsaya ma ka nutsu kai karatun addinin har da za a ce ka yi zurfin da za ka kai wannan matsayi ba. Jahilai za su zo suna ba wa mutane fatawa, fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dhallu wa adallu. Ai musu fatawa su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su bata su batar da wasu. To kuma Allah ya jarabe mu yau da yawa mutane suna ɗaukan addinin su ne da wa'azukan su a waya. Haka da ya zauna wani yayi bayani ko ya saka riga mai kyau, ya iya kwalliya ko ya iya ado ko ya iya surutu, sai ya ɗauki hankalinsa, sai ya ce ni ina tare da wani ne. Ku nutsu, ana cikin fitina a yau, ana kuma cikin tashin hankali. Istiqama, dalilin da Imam Nawawi ya kawo istiqama shine wai dan kar kai shakin, kar ka bar wannan addinin, kar ka yadda ka kauce, kar ka yadda wani ya sa maka shakka a cikin addinin ka. Kun san daga cikin hanyoyin da suke halakar da mutane su riddan da mutum, akwai sa mutum shakka. A fara sa maka shakkan wai shin akwai Allah ma? Kai yanzu da kace akwai Allah, to yana ina? Wannan tambayar da farko da za a yi maka, yana ina? Za ka fara tunani ka tuno mai malamin ka ya ce ma ina Allah yake. Sai ya ce ma to ya ba a ganin sa, shi me yasa bai zai fito ba tunda shi Allah ne, me yasa bai zai fito a gan shi ba? Me yasa ya ɓoye kansa? Wannan mai ƙaramin ƙwaƙwalwa a cikin ɗan kofi ba lallai iya fahimtar wannan fikirar ba. Kuma sai su kawo maka wani theory na 'yan falsafa cewa duk wani abin da yake in existence, duk abin da yake akwai shi, labudda dole ne ya kasance ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyar. Haka suke faɗa 'yan falsafa. Wani a tunaninsu ne, a fahimtarsu ne, amma ba lallai tunaninsu da fahimtarsu ya zama daidai ba. Cewa duk abin da kowane abu in dai akwai shi in existence, to ko dai a gan shi da ido, ko a sansane shi da hanci, ko a ɗanɗane shi da baki, ko a taɓa shi da hannu, ko a jiyo ɗuriyarsa da kunne. Suka ce duk abin da baya ƙarƙashin wannan to babu shi. To sai a ɗauko maka Allah, sai a ɗora maka shi a wannan scaling na abubuwa guda biyar. Sai a ce amma fa kar ka yi gaggawa, ka je ka yi tunani. Shikenan sun jefa ka cikin bala'i. Yanzu kaga ɗan adam ne ke hukunta maka akwai Allah ko ba Allah. Shikenan yanzu kaga ka tashi daga kan imani. Me alladhina yu'minuna bil ghaibi? A'a, ya ƙaryata maka alladhina yu'minuna bil ghaib ne yayi. Allah ya ce masu imani su ne wanda suka yi imani da gaibu. Me gaibu? Shine unseen abu, abinda ba a gan shi ba. Dama yana daga cikin ma'anar gaibu da unseen, ba a gan shi ba, kuma zai yi ba a smelling ɗinsa ba, bai yi ba a testing ɗinsa ba, zai yi ba a ji motsinsa ba, amma kuma akwai shi. Me yasa ka yadda? A dama an gina ka kai imani bil ghaib, kai imani da abin da babu shi, babu shi a idanka, babu shi a jin kunnanka, babu shi a ɗanɗananka, amma ba wai babu shi gabaki ɗaya ba. Dama ba za ka zama musulmi mai imani ba sai ka yarda da gaibu. To sun zo sun rushe maka gaibun, sun ce kar ka yadda duk abin da aka ce maka babu shi ba gan shi ba, kar ka yadda. Ku kula da kyau. Haka ana buƙatar istiqama tun muna ƙanana mu riko da wannan addinin, kar wani ya bari a sa wani shakka a cikin addininsa. Ya ce faɗi amantu billah thumma istaqim.
Wannan hadisin yana nuna mana an so a yi tambaya akan duk wani abin da za a amfana da shi. Sannan yana nuna mana duk wanda ya jahilci wani abu ya tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sannan shi al-imanu qawlun wa amal. Qul amantu billah al-qawl, thumma istaqim al-amal. Sannan kuma istiqama daraja ce madaukakiya da take nuni akan kamalul imani, cikar imani. Allah ya ba mu istiqama. Yanzu kai ka taɓa ganin Annabi Muhammadu? Ai labari aka baka. To sai Allah ya jarrabe ka da wasu mutane, su kuma suna bin chains of narration, chains da muka bi mu musulmi. We've got Quran through narration ne yayi. Narrating aka yi aka kawo mana Qur'ani, ai ba a gaban mu aka saukar da shi ba. Hadisan manzon Allah through narration muka samu, narrating aka yi. To kuma hanyoyin da aka yi narrating ɗin nan sai da aka gaya mana tsarkinsu da ingancinsu. To sai wani ya zo shi kuma addininsa wannan hanyoyin narration ɗin yake rugurguje maka, ya lalata hanyar da labarin ya zo maka, ya ce maka makaryatan mutane ne. Haka kurin mutum sai ya zauna sai ya samu magana annabi sai ya karyata ta. Annabi ya ce ya azumi Litinin Alhamis, sai ya ce ƙarya ne. Ce duk wanda ya azumi Litinin Alhamis ya yi wa Buhari, ya yi wa Muslim ne. Me dalili? Sai ya ce wa jahili Buhari ne fa ya ruwaito, Muslim ne fa ya ruwaito. Sai a ce duk wanda ya azumi ya je gurin Buhari ya biya shi, ya je gurin Muslim ya biya shi. Irin waɗannan mutane fa da irin wannan tunanin suke ribatan jahilai. Shi wanda yake jahili shi ya ɗauka Buhari ma ko sahabi ne ko kaza da sauransu. Sai a ce maka to shi wannan ya za a yi a ce baya ƙarya shi? Ka lura? Daga nan sai a sama shakka. Ya za a ce wani ya ruwaito littafi a ce shi baya ƙarya, duk abin sa daidai ne? To in ka ce a to ya za a ce baya ƙarya, to shikenan in ya kawo hadisi in an gwara maka shi a hankalinka kaga hankalinka bai ɗauka ba sai a ce ma ƙarya ne. Shikenan ka waye gari kana ƙaryata hadisi annabi, shikenan ka ridda. Allah raba mu da fitina, Allah tsare mana imanin mu. Wallahi alazim, wallahi ana uqsimu billah, kar ku ƙara kar ku rage fitintinu da bala'an da muke ciki a ƙasar nan. Wallahi tallahi bai rasa sababi da nasaba da wannan bala'in da aka shuka mana ba a cikin addinin mu a ƙasar nan. Da inda Allah ya jarabe mu, ana cikin tsoro, ana cikin firgici, waɗanda ba su isa ba yanzu su suka isa suke juya ƙasar. Gwamnati kanta an nuna bata isa ba, kuma ta gajiya. Kuna dai kallo ba sai an muku fashin baki ba. Idan wanda zai kare ka, wanda zai baka tsaro, zai taimake ka, shi ma ɗin yana ta kansa yana cikin tsoro. To ya labari malam? To mutane manta suke yi. In aka fusata Allah, aka shiga gonar Allah, to yana iya jarraban halittarsa ta kowace ɓangare. Kuma abun masifa shine ka kasa fahimtar menene sababi na wannan bala'in da aka shiga. Ana tijarar ɗan adam, cinikin ɗan adam, ko ka ba da kuɗi ko a kashe ka. Akwai waɗanda ba ma kuɗin suke nema ba, da sun kama ka sun karɓi abin da za su karɓa, kwantar da kai za su yi, su maka yankan rago, su tafi su ban naman ka ka riɓe, tsuntsaye su zo su cinye. A titi yau a ƙasar nan, a hanyoyi a ƙasar nan, ɗan arewa bai da aminci zai iya shiga kudu. Billahi azimu, a cikin watan nan a watan darsa gashi nan suna ta nunawa a hoto, yan gari kaza sun taho za su zo hutun kaza, yan gari kaza duk shekara. Yan uwanka ne, yan ƙasarka, ko da addinin ku ba ɗaya ba, a kama ka, a kashe ka, a yanka ka, a farɗe ka, a yi bidiyon ka, kuma a nuna a gani, kuma a gasa naman ka a ci. Duk gashi a wayoyinku kuna gani. Ba wai a wata ƙasa ake wannan ba, a'a, A ƙasar mu ce ake yi, muna kallo kuma muna ji, kuma ba wanda ya isa ya ce ga magani. In ya gano me magani, in ya faɗa ma ba za a saurare shi ba. Addini ku damun wa zai yi? Wanda ya damu da shi yake yi. Ni ne da kai da muka damu muke haɗuwa a masallaci muke tattaunawa, amma wancan fa bai damu ba, bai ma yadda da shi ba. Ko da ma a nan ɗin za a samu warakar, to bai yi imani ba, bai yadda da shi ba. Ko kuma ma yana sallan ɗan uwanka ne, yana gama kai dolo ne ma, kai ba gidaje ne ma, baka ma san me kake ba. Kai da Allah ana magana kaza, kana kawo mutane magana Allah, kana ce musu Allah, kana ce musu kaza. Akwai mai wannan tunanin kar ma a kawo magana Allah. Ya Allah, shi yasa malamai suke cewa cikin addu'o'i da magabatan mu suke, Allahumma la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke yi. Haka ake faɗa. Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye a cikin mu suke yi. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. رواه مسلم. والمقاربة القصد الذي لا غلو فيه ولا تقصير، والسداد الاستقامة والإصابة، ويتغمدني يلبسني ويسترني. قال العلماء: معنى الاستقامة لزوم طاعة الله. قالوا: وهي من جوامع الكلم وهي نظام الأمور، وبالله التوفيق. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qaribu wa saddidu. Muqaraba shine kayi abu daidai gwargwado, tsaka-tsaki shine qaribu. Ku kwatanta ku yi abun ku daidai gwargwado, banda wuce gona da iri a addini, kuma banda sakaci da tauyewa. Wa saddidu shine al-istiqama din, sadad. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. As-sadad wal isaba, kai abu daidai kuma ka dace. Kenan ku tsaya akan hanya ta ƙwarai ta da'a wa Allah. Qaribu wa saddidu wa alamu, ku sani, lan yanjiwa ahadun minkum bi amalihi, babu wani ɗaya a cikin ku fa da aikinsa zai kuɓutar da shi. Raunanmu, saɓon Allahnmu, zunubinmu, laifinmu, inda Allah yana kama mu da shi, wallahi ba wanda aikinsa zai kuɓutar da shi, kowa sai ya shiga wuta. To shi yasa aka shar'anta mana istighfari, aka shar'anta mana tuba, saboda an san aikinmu ba zai tsallakar da mu ba. Shi sa aka ce mu yi ta aikin bin Allah kuma muna tuba, muna tuba, muna tuba. Manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku da wai aikinsa da ibadarsa za ta kai shi aljanna. Aka ce wala anta ya rasulullahi? Ce har ni. Manzon Allah kenan, rajul mutawadi, mai tawadu, mai kankan da kai, ya ce har ni. Yace wallahi sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Qalu wala anta ya rasulullah, gashi a gaban ku, hadda kai? Qala wala ana illa, haddani din, sai dai an yataghammadani Allah, sai dai in Allah ya lulluɓe ni, ya suturce ni, shine ya taghammadani Allah, sai in Allah ya suturce ni, bi rahmatin minhu, da rahmatarsa, wa fadl, da falala. Rawahu Muslim. Yanzu dan Allah mala, idan annabi ya faɗi haka, akwai hankali mutum ya zo ya ce wai yayi istighfari, wai yayi salati, yana bin Allah bashi? Haka kurin mutum in ya sha iska bai da hankali ya je ta rashin hankali. Da kunne na wallahi malam na ji mutumin da yake cewa ce wallahi, ya ce wallahi in aka shiga aljanna Allah bai sa shi a cikin aljanna, in aka shiga lahira in Allah bai sa shi aljanna ba sai ya challenge Allah. Da kunne na wannan, ba wani ne ya gaya min ba, ni da wani lokacin irin ana kaset kaset ɗin nan, An yi wani taro, ya ce ya rantse da Allah, ya ce saboda me? Shi bai san iya adadin salatin da ya yi ba. Ya yi salati over, har da wannan kalmar over ɗin haka ya faɗa. Zai tsare Allah ya tambaye shi me yasa bai sa shi aljanna ba. Duk wanda kaga yana rudu a harkar lahira, to halakakke ne. Idanka kawai yanzu aka bar maka a maka lissafi da abin da idanka ya gani Allah baya so, ina zaka je? Wannan hannun in Allah ya bar maka shi a tambaye ka akan duk abin da ya taba Allah baya so, ya zaka yi? Wannan kafar taka inda ka tattaka ka je, kuma kai dole ne idan ka yi salatin sai Allah ya karɓa. Akwai inda aka ce in bawa ya yi salati dole sai Allah ya karɓa? Akwai. Akwai inda aka ce in kai istighfarin dole sai Allah ya karɓa? Akwai. Lallabawa ake muna yi ne Allah ya karɓa. Dan adam ma in ka zo kai aikin kwangila kana gama yi zai iya kawo ƙwararre ya ce ba yadda da nan ba, sai a rushe shi. Ballantana Allah mai bin diddigi, alimun bai zace suduri, wanda ya sa abin da suke cikin zukata. Kar ka kuskura ka yi alfahari da wata yawan sallanka ko carbinka da kake riƙewa. Wallahi kai da kake rayuwa irin wannan ƙasa, waye zai fita daga gidansa ya je dawo bai saba Allah ba? Waye shi? Sai dai in makaho ne, ko makaho ne aje ai wani abu ya ji ai. Wanda yake rayuwa da irin wannan abubuwan da wayoyi a hannunsa, wanda yake da 'ya'ya, yake da mata. Yanzu ko matarka kaɗai aka ce hisabinka a duniya daga kai sai matarka kaɗai za a yi maka, za ka kai labari? Ya labarin 'ya'yan da ka tara? A ce kowane ɗa zai zo ya tsaya ya hisabi tsakanin kai da shi a gaban Allah, ka sauke masa nauyin uba? Matarka ta zo ta bi layi, ka sauke mata nauyin mata? Uwar da ta haife ka ta zo ta bi layi, shin ka sauke mata nauyin uwarta ka mata? Wani ne fa Abdullahi dan Umar ya gan shi fa ya zo aikin hajji fa, yana goye da mahaifiyarsa tsohuwa tukub, yana dawafi yadda ka san ana goyon jariri haka ya goye tsohuwan nan yana dawafi, ya yi sa'ayi da ya je Arfa, ya je Mina, ya je Muzdalifa, ya je kaza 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 sauransu. Malam idan ta tashi kashi a gadon bayan sa ke masa kashi, in ta tashi fitsari a gadon bayansa take mata fitsari, shi yake mata komai. Bayan ya gama dawafi ya gaji ya ajiye ta, ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, ya ce wannan uwata ce, ya ce gadon bayana shine ban ɗakinta, gaba ɗaya aikin hajjinta nan a gadon bayana ta yi, ta tsufa ba ta iya tafiya, na yi mata kaza, na yi mata kaza, na biya ta hakkin uwa. Ibn Umar ya ce wallahi ko farce, ko farce wallahi baka biya ba. Farce, kaga yankan farce ɗin nan, ba farcen mu yana tsawo mu yanke ba, to iya wannan yankan farcen wallahi baka biya uwarka hakkinta na uwa ba. Kai yanzu zaka shiga aljanna in iyayenka ba su yafe ma ko Allah bai maka rahama ba, waye zai biya hakkin uwar tasa? Kai yanzu zaka iya biyan zafin naƙuda? Babanka da ya haife ka, hidimar da ya maka, inda za a buga maka lissafin abin da ya kashe maka, za ka iya biya? A duniya kawai, ba wai ladan lahira ba, za ka iya biya? Duk iyayen da suke haife mu yanzu, tsoho ɗaya fa a gida sai ga 'ya'yansa 7, 8, 9, 10, 10, ba wanda bai yi digiri ba. Wani ma mai ƙoƙari duk sai ya sama musu aiki, wani tsohon ma mai ƙoƙari kafin ya mutu duk sai ya musu aure, wani mai ƙoƙari ma sai ya haɗa musu jari, wani mai ƙoƙari sai ya haɗa musu gidan zama. Lokacin da ya kamata su taimaka masa sun fara samun abin duniya, shi kuma sai ya faɗi ya mutu. Ka biya shi? Yanzu ka biya ubanka da ya kai ka jami'a ko ya ɗauki nauyin ka ya maka kaza? Kaga idan ana lissafi fa ba za ka kai labari ba. To shi yasa ka kama Allah, ka nemi sulhu da Allah, kai ta da'a da biyayya dan ka samu rahamar Allah. Amma ba a alfahari akan lamarin Ubangiji. Al-muqarabatu Alqasdu alladhi la ghuluwa fihi, yin tsaka tsaki ba wuce gona da iri, wala taksir ba tauyewa. As-sadadu al-istiqama wal isaba, tsayuwa da kuma yin abu daidai. Ya tagammadani yulbisuni wa yasturuni, fassarar ya tagammaduni kenan, ya tufatar da ni ya suturce ni. Qala al-ulama ma'ana al-istiqama, abin da dai ake nufi da istiqama a ƙarshen babin Imam Nawawi ya bayani luzumu ta'ati llahi ta'ala. Wannan babi yana magana akan lazimtan yi wa Allah ta'ala da'a. Kuma wannan istiqama din min jawami'il kalimi, yana daga cikin kalmomi dunkulallu da suke ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa. Shine nizamul umur, duk tsari na al'amura gaba ɗaya na rayuwar musulmi. Wa billahi tawfiq, da Allah muke neman dacewa, inji Imam Nawawi. Babun fi tafakkuri fi azimi makhluqati Allah ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirati wa sa'iri umurihima wa taksirin nafsi wa ta'dhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Shi ma dai babin yana da alaka da ita istiqama din. Babin da ke magana akan musulmi ya rinka tunani akan girman halittar Allah. Ba wai girman Allah kaɗai ba, a'a, ka duba girman halittun Allah, ka duba girman abubuwa na duniya, ka duba girman su, ka ga waye ya halicce su. Allah. Duk abin da ka gan shi da girma, duk abin da ka gan shi babba ne, to ka sani Allah da ya halicce shi ya fi shi girma. Yanzu bu dubi duniya da faɗinta, za ka iya kwatanta mita nawa ce? To Allah ya fi ta tabaraka wa ta'ala. Ka dinga tunani fana'id duniya, ƙarewar duniya. Jama'a, duniya za ta ƙare. Wannan rayuwar da muke yi, kun san mafarki? To wallahi kamar mafarki ne. Za a zo lokacin da ba kowa a nan, komai zai ƙare. Wannan masallacin inda rai da lafiya, in yana nan a yanda yake, akwai shekarun da za a zo ko mutum ɗaya a cikin mu babu. Kullu man alaiha fan. Duk wanda yake so ya daɗe a duniya, komin yanda yake so ya daɗe a duniya, komin wadatarsa, komin mulkinsa, komin kujerar da yake kai, komin jin daɗin da yake kai, komin lafiyar da yake kai, haka kawai ka zuba ido ka ƙyale shi. Billahi azimu malam, dole duniya sai ta ƙare masa, sai ya ji ta ishe shi. Wallahi kuma duk daɗin da kake ji malam, sai ka zo ka gaji da duniyar. Yanzu kana zaune a nan, ai kana iya gajiya da zama ko? In muka barka a nan ka zauna, ai za ka gaji ko? To duk abin da aka tara maka a duniyar nan, wallahi sai ka gaji da ita. A dole tattar za ka buƙaci sai ka tafi wani wuri. Ina ne wannan wurin? Lahira. Ban sani ko kana fahimta na. Duk inda kake so ka daɗe a duniya, ba mulki ba, duk inda za ka yi mulki, wallahi sai ka gaji da shi wata rana. Fitina cikin mulkin masu ya ishe ka. Kaɗan aka baka a nan duniya, shi yasa kake fitina. In sarauta ne, sai ka gaji. In ilimi ne, malanta ne, sai ka gaji. In lafiya ce Allah ya baka, sai ka gaji. Saboda Allah bai yi wannan gangan jikin cewa zai dawwama a wannan bayan ƙasan ba. Duk abin da muke fa na ɗan lokaci ne gajere. Kana da iya adadin numfashin da aka ajiye maka, kana ji na? Kana da iya adadin ruwan da aka ce makwarwar ruwa da zaka ci, ta kwat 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 kwankwadar ruwa da zaka yi, akwai iya adadi, kana fahimta na? Ƙwayar abinci da zaka ci, wallahi attallahi an ƙirga maka, kana fahimta? Duk abin da ka sani, motsi da ka sani, haraka, akwai iya adadin yadda hannunka zai motsa da ƙafarka zai motsa, a rubuce yake kawai. Idan lokacin ya zo, wallahi al'azimu, motsin ya ƙare, za ga mutum yana kwance bai mutu ba, amma yana jiran lokaci ne. Har yanzu mutane ba su yarda duniya za ta ƙare ba. Komi ka sani wallahi sai ya canja. Kuma ko ba a ma aya ba, ba a baka hadisi ba, kaga wannan kafet din, kaga yadda yake, to ka zuba masa ido, kar ma kowa ya haushi. A ce an rufe masallacin nan ya shekara kaza, na rantse da Allah akwai ranar da za a zo a tarar da shi ya rididdige. Me yasa? Lokacin sa yayi. Kaga wannan teburin, ka gan shi haka? Kar wani ya dora mai komi, kar wani ita amfani da shi, kawai a zuba ido a ƙyale shi, a bashi wasu shekaru, a daina taba shi.
Kan wanda ya taba shi, duk abin da za a bar shi haka, da kansa wata ran za ga ya sauka, saboda mai lokacinsa ya yi. Kai baka yadda kana da lokaci ba, kai kana ganin zaka dawama ne? Yaya mutum musulmi zai rinka tunani irin na kafirai? Ka manta Allah. Shi sa Allah ya muku gata, ya ummatul islam, ya musulmi. In dai za ku rinka tuna duniya za ta kare, to za ku gyara aikin ku. Mutane nawa ne Allah ya ba su duniyar ta zo ta kubuce musu? Malam, dubi mulki irin na Fir'auna, in mulki ne. Wallahi na ga dama zan ta baka misali daga nan har asubahi. Duk wani mai matsayi da ka sani, wallahi da ya taba samun wani abu, wallahi sai ya zo ƙarshe. Ai malam, tun da Allah ya ɗauki manzon Allah a shekara 63 kawai, bai bar shi ya yi 100 ba fa. To kai ka san duniya kashinta ya bushe. Kaga shine best human being, best human being, best, shi yafi kowa. La ilaha illallah. Amma duka duka shekarun da Allah ya ba wa annabi gaba ɗaya shekara nawa? 63 kawai. Daga nan ya ɗauke shi. Me hikima? Dan ya nuna maka wannan duniyar ita kanta, tunda wanda ya fi kowa ya tafi, kai kana jin zaka dawama ne? Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Hiya ad-dunya aqallu min al-qalili wa 'ashiquha adallu min ad-dalili. Fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, inji Qur'ani. Kada mai ruɗa ya zo ya ruɗe ku. Za ku tafi haka kawai a ƙyale ka, wallahi da kanka za ka fara doro kana naɗewa, fatar jikinka za ta fara naɗewa. Za ka wayi gari za a je a gwada ka, a ce kai ka daina cin kaza, ɗanɗanonka zai fara canjawa, daɗin da kake ji zai fara raguwa. Abinda za a ci a ji daɗi, kai in ka ci sai ka ji kamar dusa ne a bakinka. Wa ahwalul akhirah, ku rinka tunawa da yanayi na lahira, hali na lahira, juye-juye na lahira daban-daban ne, matakai daban-daban, da sauran al'amuran lahira. Wani karatu ne mai zaman kansa. Kaga wannan duniyar ko ba kana rayuwa a duniya ba, to ita ma fa lahira da kake ji ana jin lahira, wata sabuwar rayuwa ce za ka sake bugawa mai zaman kanta, da gidaje da abun hawa da komai, duk abin da ka sani akwai a lahira. Amma wannan duniyar ita ce rayuwarka ta farko. Abu guda uku ne daman za ka yi. Akwai rayuwar duniya, gashi dai ka riga ka zundumo tun da uwarka ta haife ka. Akwai rayuwar kabari, rayuwar barzaku. Shi kuma duk wanda ya mutu yau, ai bai tafi lahira ba, ai yana kan hanya ne tukunna. A wannan barzakhun kadai Allah ya san shekara dubu nawa za ka yi. Kuma abun mamaki, waɗannan rayuwa guda biyu da suke bayan rayuwar duniya ita tafi kowane rayuwa daɗewa. Galiban an fi daɗewa a kabari sama da duniya. Ita kuma lahira ta ƙarshe, shi yasa aka ce lahira ta ƙarshe, al'akhiratu ta ƙarshe, ba komai a bayanta, to ita ce rayuwar har abada, to ita ce kuma ba ta da iyaka. Wannan duniya gajere ne. Annabi ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70, rayuwar al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70, daga nan ake zubar da su. In ma ka tsallake waɗannan shekarun, ka fara taimakon 'ya'ya ne kawai, rakiya ne zaka ce ku bawa yara. In gida ne ka gina, 'ya'yanka sai sun fi ka cin moriyarsa wallahi. In mota ce mai tsada ka saya, wallahi 'ya'yanka sai sun fi ka cin moriyarsa. Daman magana wani abu na ɗanɗano kam dai ka kai wannan shekarun, zancen ka ya ƙare yayi. To wai meye mai daɗi? Zikrallah, ambaton Allah da riko da addinin Allah da imani. Kwanan nan ne wata tafiya, na je wani wuri, na ga wasu mutane, na tausaya musu ƙwarai. Malam, tsirara suke zigidir a hotel ne, sai mutum ya zo ya tsirara, ya haɗu da mutumin da bai taba ganinsa ba, ya shiga ruwa haka kurin, ya ta ruwa yana linƙaya kamar yadda agwagwa take, ya shiga ya je dawo, kuma ya fito tsirara, Ya kwanta a kan gado. Mace fa zigidar, ɗan yadi ne kawai ta sa a gabanta. Sai nake cewa wani ɗalibi, na ce kaga waɗannan jin daɗi suke nema, a iya nan ne za su samu jin daɗin Allah kuma ya haramta musu jin daɗin lahira in ba su tuba ba. Wannan abin shine kaɗai za su yi. Wani kuma ka gan shi ya ɗauko kare yana ta tafiya, iya ta nishi, shi karen yana nishi, shi ma yana nishi, yana riƙe da kare a sarƙa yana ta tafiyar ƙafa. Shi kuma wannan anan zai samu sa'ada, anan zai samu jin daɗi. Wancan kuma sai ta yi karuwanci, sai ta bayyana tsiraici. Musulmi kuma ba, insha Allah da ya buɗe Qur'ani yana karanta izu ɗaya, izu biyu, sai ya samu satisfaction sama da yadda wancan ya samu. Na ce ba sa karanta Qur'ani, ba san daɗinsa ba, ba sa salatin annabi, ba san daɗinsa ba, ba sa zikiri, ba san daɗinsa ba, ba sa istighfari, ba sa la ilaha illallah, ballantana sallah, ba san daɗinta ba. Da haka dole waɗannan abubuwan da shine za su yi ta yi, su a wajensu shine za su samu jin daɗi. Haka kurin fa malam mutum sai ya je bakin teku, sai ya zauna kurin ya yi ni rana tana bugunsa, bai yi sallah azhar ba, bai yi la'asar ba, don baya yi. Wai yana so ya samu me? Ya samu jin daɗi. Ya manta zai mutu, akwai babban bala'i a gabansa tunda baya da imani. Kuma sabon rashin tunani malam, shi yana ganin babansa ya mutu, yana ganin makocinsa ya mutu, yana ganin wani ɗinsa ya mutu fa, amma duka bai himmata ba, bai ɗauki hankali ba. To jama'a, wannan babin da Imamun Nawawi ya kawo mana yana so a tafakkur, thinking, thinking, tunani. Ka zauna ka nutsu, ka ce a yanzu yau fa ni ma zan kare wata rana, yanzu zan wayi gari ‘ya'yana ne za su rayu a gidan nan, yanzu zan wayi gari jikokina ne su ma ‘ya'yan nawa za su kare, yanzu zan wayi gari zan je in tsaya gaban Allah fa ko ni ɗin nan yanzu zan tsaya gaban Allah ina magana da Allah fa ko, yanzu zan wayi gari ashe akwai wani gida wai aljanna da wuta ko, ni ne yau fa zan wayi gari zan je kabari, na je na binne babana, na je na binne mamana, na je na binne malamina, na je na binne dan uwana, amma baka tunani. Ka takaita kanka, ka tsarkake kanka, ka ɗora ta alal istiqamati akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Miftahu Daris Sa'ada, yace at-tafakkuru fi makhluqati Allah tuaddi ila ma'rifati jalalillahi wa azamati, wa anna hadha al-alamu ila fana'in liyarji'a ila rabbih fayujziyahu al-jazaa al-awfa, faman kanat hadhihi himmatuhu fatamma an-nafs an shahawatiha wa kabaha jama'iha wa zakkaha. Yi ta bayani a cikin Miftahu Daris Sa'ada, maganganun watsa da a taƙaice abin da yake nufi cewa tunani a cikin halittan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Imam Nawawi ya kawo maka anan, ai yana ƙara wa mutum sanin Allah da sanin girman Allah. Kamar so Nawawi yake ce maka ka san girman Allah, ka san matsayin Allah ta hanyar tunani akan halittun Allah. Yanzu duba wannan saman da mutum saman mu, tun da muka tashi kowa, iyayenmu suka tashi kowa, kakanninmu suka tashi kowa, duk wanda ya zo ma da annabawa da suka yi rayuwa da kowa da kowa ma, kaga yadda ke ganin saman nan su ma haka suka ganta, yadda take nan a haka haka suka ganta kuma suka tafi suka batta. Da me Allah ya ta? Da itace? Allahu alam. Da bulo ɗin siminti ne? Allahu alam. Robobi Allah ya hada? Allahu alam. Dakin ne? Kankare ne? Allahu alam. Aluminium ne? Allahu alam. Bi ayi maddatin khalaqa Allah? Da wani abu ne Allah ya halicce wannan? Gata ne baka isa ka karyata ba, gata nan. Ko wanda bai yarda da Allah ba ya dai yarda akwai sama, amma ka tambaye shi an je an gwada ne an duba da me aka yi wannan sama? Kuma marfi ce, marfi ce kamar yadda hularka take rufe kanka. Bayan ita akwai wata a samanta. Tsakanin wannan sama da kake gani da wata ta gaba shekara 500, tafiyar shekara 500, sai ka shekara 500 kana gudu akan abin da ya fi komi gudu baka isa waccan ba. In ka share 500 za ka iso ta biyu, ita ma sai ka daɗa buga 500, 500, 500, 500, 500, Har sau bakwai shine zaka je ƙarshe ka tarar da saman bakwai. Ita ma saman bakwai ɗin, a samanta akwai wani abu, a saman samanta akwai ruwa a kwance, a saman ruwan kuma, ka duba mulkin Allah fa, akwai al'arshin Allah, gadon mulkin Allah. Ai shine ake cewa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Me maɗaukaki? Ya shine ke sama da kowa, komai yana ƙasansa, shine ta'ala din ai. Ina fatan kuna fahimta. Ai ba abin da yake sama da Allah, babu shi. La shay'a fawqahu wala shay'a yaghlibuhu, ba abin da yake rinjayar Allah, babu. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, al-malikul haqq ta'ala, ya ɗaukaka, tabaraka wa ta'ala, sarki mai mulki na gaskiya. Ai isan mulkin kenan, ana sama ya Allah. Waɗannan halittun duk da aka yi su, yanzu wannan masallacin za ka iya faɗan da me da me, za ka iya fasa wannan filin ka tarar da akwai ƙasa, akwai rodi, akwai siminti, akwai yashi, akwai mai. In mota ce za ka yi cewa da kaza aka yi ta, idan jirgi ne da kaza aka yi ta. Amma wannan saman, in wani ya isa mai wani research da bincike ya faɗa da me aka yi, sai dai ya kintace. Sannan sama ta biyun bayan wannan sama, in wani ya isa ya harba wani jirgin sa ko wani binciken sa ya je ya dubo. Sun yi wani bincike, sun yi research, sun harba wata na'ura za ta zo musu da bayani akan wai haske da ake gani. Na'urar tana ta tafiya, ba rana ba ma, shekara 48, ai yanzu ba ta ƙarisa ba. Wanda ya yi ta ma ina jin ya mutu. To sai ya je can ne zai je dubo ya faɗi me faru. Rana da kake gani ta fi duniya girma, rana ta fi duniya girma, amma duba yadda Allah yake yawo da ita kamar ball. Ba gane Allah ta'ala din ba, ba gane ta'ala ba. Tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ta fi duniya girma. Kai ka san me duniya? To rana ta fi duniya girma. Duba yadda Allah ke gudu da ita kullum, dan a nuna ma an isa kuma an fika. A kawo maka ita da safe ta haska maka, ta tafiya, kana ta harkokinka baka irga mintunan da take tana tafiya, ta je ta faɗi. A lokacin da ta faɗi kaga duhu, a wani garin kuma lokacin take tsakiya. Allah! Yanzu kana isha'i a yanzu ko? A wani garin kuma yanzu haka ladanai sun fito na as-salatu khairun minan naumi. Kuma gaskiya ne, wallahi ba ƙarya ba ne. Yanzu haka kana haka, yanzu kaga dare ne ko? Wasu kuma yanzu ake ta fita ofis, ana ta kasa kaya a kasuwa a wata ƙasar, wallahi yanzu haka ne. Yanzu wannan kaɗai bai isa sa wanda bai musulunta ba ya musulunta, kuma baka isa ka ƙaryata ba. To wannan wani bature ne yake yin sa? Waye mai ilimin da yake wannan? In ka tambaye sai ce wai yanayi ne, yanayi. To waye yanayin? Shi yanayin waye yi shi? Akwai abubuwan da za a nuna maka akwai Allah, ko ba a ja maka aya ko hadisi ba, in kana da hankali. Na sha buga mutane misali. Yanzu misali, dukkanmu akwai gashi ai ko? Wancan gashi da yawa, wancan gashi da yawa. Tun da tsohuwarka ta haife ka, ta fito da kai da gashi, ta aske ya tsiro, ta aske ya tsiro. Kun taba ganin wanda kansa ya fashe aka ga gwamnatin gashi da kamfanin gashi a cikin kansa? Ka duba gashin mace da tsawo, wata gashinsa har gadon bayan ta kaza da sauransu, amma da za ka yanki gindin gashin da reza, iya ƙarshensa kenan. Da wani sinadari ake gashi, kuma daga ina yake fitowa, wa yake yin sa? Allah, Allah. Bishiya fa za ka zo ƙofar gidanka ka dasa ta, kana kallo kai ka dasa ta, take baka ruwa, kake bata ruwa. Amma wai za a zo wata in za a sare reshen sai a ce alhaji matsa, alhaji gafara, kar ya faɗo ma, saboda in ya faɗo zai halakar da kai. Kai ka dasa ta ba, waye girma da ita? Allah.
Rijiya fa za ka tona, ka toni gaba barkate, a tona bohol, a fito da katon dutse. In an fasa dutsen a can cikin ƙasa fa, mitas nawa, mita 50, mita 100, can cikin ƙasa, sai a fasa wani dutse. Ana fasa wani dutse, sai ka ga wani wasu ƙwari a cikin dutsen. Kuma ƙwarin abin mamaki, wai hadda wani ciyawa ciyawa a ci, wai abin da suke ci suke rayuwa. Wannan ƙwarin da suke can mita kaza a cikin ƙasa, mita 80, mita 100, wa yake ba su ci, wa yake ba su sha? Wallahi malam, musulmi ba wanda ya fi shi morewa. Law kanu yafqahun. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani sosai a cikin wannan littafin, in an samu dama, Miftahu Darus Sa'ada, wajen bayani akan tunani dangane da halittar Allah tabaraka ta'ala da ƙwarewar Allah wajen halitta, badi'u sun'ihi, sannan da ɗaukakarsa tabaraka wa ta'ala. Abinda zai taimaki mutum shine ya zauna lafiya, ya samu istiqama ala kitabillah, ya tsayu akan littafin Allah, ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai Allah, ya yadda zai mutu, ya yadda wannan rayuwar wallahi ba ita kaɗai bace jama'a. Wallahi wannan rayuwar ba ita kaɗai ba ne, bayan wannan rayuwar akwai wata. Ka yadda, kakka zo kai da na sani wata rana. Yawma la yanfa'un nadamu. Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓe harshe, muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.